Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Hayati. Shirin da ya saba zuwar muku a duk ranar Alhamis, wallafar shahararriyar marubuciyar nan, Nana Fu'ad. Sunana Umma Aimana, wanda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Fido take zaune a ɗakinta, laptop a gabanta, ta yi applying university a UK, har sun tura mata message email nata akan ta samu admission. Wani ihu ta yi ta ce, "Yeee!" Daga kai da za ta yi, ta yi ido huɗu da wani saurayi, wanda aƙalla ba zai haura 30 ba. Dogo ne wankan tarwaɗa, ga sajensa wanda ya kwanta a fuskarsa ya yi lu, sai dogon hancinsa da bakinsa wanda ya dace da fuskarsa. Kallo ɗaya za ka masa ka san namiji ne ajin farko. Limshe idanunta ta yi ta ce, "My first love," a zuciyarta. Dogon tsaki ya ja ya ce, "Ke, ina Inna ta shiga?" Da sauri ta ce, "Ta shiga side na mami." Fita ya yi ba tare da ya ce mata ƙala ba. Lumshe idanunta ta yi ta ce, "Oh, he is my hayat. I thought shi ne the most handsome guy on planet, not until I meet Isam. And Isam, my dushman, maƙiyi." A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Laptop nata ta rufe tare da dialing number a wayarta. Da ta ji ta fara ringing, ta saka hands free tare da ajiye wayan akan laptop ɗin. Muryar mace ta ce, "Hello Gimbiya Fido, ya aka yi?" Ke dai Isha, akwai good news. Yanzu na buɗe email ɗina, sun turo min na samu admission. Ihu Isha ta yi tare da cewa, "I am so happy for you, girl. Thank you. Ya maganar mu?" Ya, na sa an binciko mini shi, ashe friend na Faruk ne, yana masters nasa a Cambridge. Wow, good news. Bari yanzu idan mun gama processing visa zan miki magana ko? Take care, bye. Tare da katse wayan. Kwantawa ta yi zuciyarta na ƙuna, ba wanda take so ta yi ido huɗu da shi kamar Isam. A yadda ya yi sanadiyar mutuwar mahaifinta, sai ta wulaƙanta sa a doron ƙasa, sai duniyar ya daina masa daɗi, sai ta shafe shi a doron ƙasa. Wani dogon tsaki ta ji an ja. A take ta ɗaga kanta don ganin wanda ya ja tsokin. To her very own surprise, ta ga Mina, matar Yaya Aliyu, yarinyar da bata wuce shekara 22 ba. "Are you alright? Are you freaking okay?" Cewar Fido. Ƙara jan tsakin ta yi tare da cewa, "Ba laifi ba, kuma wallahi ki fita a hanyata da mijina, idan ba haka ba zan baki mamaki. Kawai dan kin ji labarin zamu je UK har da ƙirƙiro ƙarya wai za ki karatu, wallahi ki bar ganin kin girme ni to." Dariya Fido ta yi ta tashi tana mata kallon uku saura kwabo. Ta ce, "Wow, yarinya kin girma wallahi. Allah ni mai taka banza ce, and you know I hate when people disrespect me, especially young girls like you." Tare da jan tsaki ta ɗau laptop da phone nata. Ta fita ta bar mata ɗakin gaba ɗaya. Mina ta cika ta yi fam, amma ba yadda ta iya, kuma bata isa ta yi wa General Aliyu magana ba. Fido fitowa falo ta yi ta zauna ta kunna laptop nata, tana kallon American film Suicide Squad da earpiece maƙale a kan kunnenta. Inna ce ta zo ta zauna kusa da ita ta ce, "Firdausu, ga TV a falo, meye kuma na kunna wannan abin kina kallo?" "Inna, ni wannan nake son kalla, dan Allah ki bar na ji abin da suke faɗa." "To ai baki isa ba, ki sa mana dukkan mu gani idan ba son kai ba." Fido cire earpiece ɗin ta yi ta ƙura volume ta ce, "Inna, ai kina ji ko?" Daga kai Inna ta yi tare da mai da hankalinta kan laptop ɗin, kamar wadda take jin turancin. Mina ce ta shigo a ɗakin, tana wani harare-harare, ta kumbura fuska. Inna ta ɗaga kai tana kallon ta ce, "Ikon Allah, ke me haka? Kin wani kumbura fuska kamar fanken da ya masa yawa. Da Allah saki fuskar, ko biki haɗa rai ba ba kyau kike ba, balle kin wani haɗo rai." Mina ta ƙara cika ta yi fam, fita ta yi a falon. Inna ta ƙyalƙyale da dariya har da bawa Fido hannu suka tafa. Ta ce, "'Yar jakar uwa, wai ita a dole ta yi fushi, wani fuska kamar ruɓaɓɓen ƙosai, fitsararriyar yarinya. Ni ban ga abin da Aliyu ya gani a jikinta ba, da ya nace dole sai ita, ga ta kamar fatalwa." Fido ta ƙara fashewa da dariya ta ce, "Wallahi Inna, ai idan na haɗu da irinta da daddare sai na yi fitsari a wando kut, ai abar tsoro ce. Bar 'yar duniya, kamar su ɗaya da Aliyu."
Ga su duk da baƙin hali, kamar na uwarsu. Fido ta ƙara ƙyalƙyalewa da dariya ta ce, "In san Allah inna, wallahi ko muciya aka ɗaura wa zani, aka masa kwalliya, to wallahi zai fita." Bata ƙarasa ba gani suka yi mutum tsaye a kansu. Ya haɗo rai ya ce, "Inna, da wa kuke wai?" Ya doka wa Fido tsawa ya ce, "Da uban wa kike? Ni sa'ar ki ce?" Nan da nan jikinta ya fara ɓari, da gudu ta shiga ɗaki ta kulle. Inna ta harare shi ta ce, "Ja'irin yaro, ka isa ka taɓa ta a gabana?" Murmushi yayi ya ce, "Ban isa ba kam a gabanki, amma idan ta bi ni ƙasar waje makaranta, sai na lahira ya fi ta jin daɗi." Inna ta yi salati ta ce, "Wani makaranta kuma? A daman ba su faɗa miki ba? Wai ƙarin karatu za ta yi a ƙasar waje." Inna Salati ta yi tare da cewa, "Sanusi baya ƙaunata, maza maza kira min shi a waya na ji ta bakinsa." Aliyu ya ciro wayansa yana dariyar mugunta, ya mata dialing nambar Abba, yana ringing ya saka mata a kunne. Da ƙarfi Inna ta ce, "Sunusi, baka da mutunci, bayan mun gama magana da kai akan Firdausa aure za ta yi, na ji mummunan labari ka tura ta makaranta a wata uwa duniya." Wata magana Abba ya faɗa mata, naga ta washe haƙora ta ce, "Oh, haba, to ai shi kenan. Da Aliyun za su tafi ko? Allah kai su lafiya." Ta katse wayan tana washe haƙora. Aliyu kawai tsayawa ya yana kallon ta, don he was so surprised. Ko me Abba ya faɗa mata? Sai Allah. Shiga ɓangaren Umma yayi, bayan sun gaisa take ce masa, "Wallahi son kar ka yadda ka tafi da wannan yarinya mai kama da mayu." "Umma, to ya zan yi? Ni kaina ba son tafiya nake da ita ba. Ki yi haƙuri kawai, ai mun samu 'yar aiki ko ba komai. Ni dai tafiyar ku ce gaba ɗaya ban so, Aliyu." "Kar ki damu Umma, ba komai. Ina Tima ta shiga?" "Tana cikin ɗaki ita da Amani." "Ni wallahi san bana ƙaunar Amani tana shigowa wajena." "Okay, let me check on them." Tare da tashi ya nufi ɗakinta. Tun a bakin ƙofa yake jin ƙamshin shisha. Buɗe ƙofan kawai yayi ba tare da sallama ba. Zaune suke a ƙasan kafet suna zuƙan shisha abinsu. Kawai suka ga Janar Aliyu a kansu. Kame-kame suka fara yi. Amani ta tashi da gudu, Aliyu ya cafko ta. Rufe ƙofan ɗakin yayi, ya cire belt na aljihunsa ya fara ɗaukan su. Umma buga ƙofan take tana cewa, "Aliyu, mai suka yi maka? Dan Allah ka bar su. Ko da za ka daki Amani ka daka, amma please kar ka taɓa Tima." Shi kam ina, ko kula ta bai yi ba, ya ci gaba da ɗirkan su. Sanda ya musu lilis ya gaji dan kansa ya ƙyale su. Buɗe ƙofan yayi, take Umma ta shiga ta ce, "Me yasa?" Take Umma ta shiga ta ce, "Me ya faru?" Ransa a ɓace ya ce, "Shisha suke sha, Umma." Umma ta yi salati ta ce, "Wallahi Amani ce, Tima sam ba za ta sha ba." Girgiza kansa Aliyu ya yi, don ya san halin uwarsa sosai, akwai ta da ɗaurewa yaronta baya. Bayan sati 2, duk sun taru a airport. Shamsi ta yi hugging Fido ta ce, "I am gonna miss you a lot, sis. In fact, more than a lot." Fido ta yi murmushi ta yi hugging nata tight ta ce, "Hug me like you mean it, baby last. I'm gonna miss you more." General Aliyu Haidar da uniform nasa na sojoji tsaye yayi yana kallon su. Mina kuma duk ranta a ɓace, bata so hakan ya faru ba. Ta so a ce ya ƙi tafiya da ita. Bayan minti 30 jirgin su ya ɗaga. Anglia Ruskin University, Cambridge. Wata mota Ferrari GTO baƙa ce ta yi fakin a gaban school ɗin. Kusan minti 5 shiru ba a buɗe motar ba. Sai can General Aliyu Sunusi Sodangi ya buɗe motar ya fita. Ya zagaya ɓangaren ɗaya side ɗin nan motar ya buɗe ƙofa. Ƙafarta ɗaya ɗauke da high heel baƙa ta fara saukewa kafin kusan saƙon 10 ta sauke ɗayar ƙafar. Straight skirt baƙi ne a jikinta, sai dogon top iya gwiwanta, shi ma baƙi. Ta yi rolling kanta da veil baƙi. Tsaki ya ja ya ce, "Dole na gyara lock na ƙofar nan, ba zai yi ina buɗe miki ƙofa kullum ba sai ka ce direba. Kuma wallahi nan gaba idan na ƙara kallon ki da irin wannan heel ɗin sai na tattaka ki." Ita dai bata ce masa komai ba, ya shige motarsa ya yi gaba. Ciro wayanta ta yi a cikin jaka tare da dialing lambar ƙawarta Isha. Ringing ɗaya Isha ta ɗauka ta ce, "Ki bani just 10 minutes, yanzu za ki ganni." Fido jan tsaki ta yi kawai ta katse wayan. Kalle-kalle take a makarantar har idonta ya kai kan wani shop an rubuta Coffee House. A hankali ta taka har cikin coffee house ɗin ta yi ordering coffee. Bayan an kawo mata, seat ɗaya ta zauna. Sam bai yi mata ba, wani yaro ya ƙura mata ido. Gashi wajen kusa da window, tana jin sanyi. Ɗaukar coffee cup ɗin nata ta yi tare da tashi a seat ɗin don ta koma seat na baya. Tafiya take a hankali ta yi missing step, gashi dogon takalmin da ke ƙafarta ta zube lu za ta faɗi, ta ji an kamo ta. Buɗe idonta ta yi a hankali don ganin wanda ya kamo ta. Ido huɗu ta yi da Isa.
Fuskarsa a murtuke yake kallon ta. "Astagfirullah," ya yi mumbling. Take ta gyara tsayuwanta ta faɗa a hankali, as if baya committing sins more than taɓa mace ma. Ta ja wani dogon tsaki. Tsayawa yayi yana kallon ta don kamar ya gane ta. But wata zuciyar na ce masa ba ita ba ce, ai waccan ka bar ta a Najeriya. Juyawa ta yi za ta yi tafiyar ta, ya ja gyalenta ya ce, "Are you insane? Next time you shall watch where you are going. Plus you can't even open your filthy mouth and say thank you. Kina jan tsaki. I really hate that." Ranta idan yayi dubu ya ɓaci, wai filthy mouth. Ranta ɓace ta ce, "How dare you? How dare you open your big mouth and insult me? Kuma kana wani magana ban ce thank you ba. Why shall I even say thank you to a person who bumped into me last month and he can't even say sorry?" Kallonta ya tsaya yake yi, don yanzu yake da tabbacin ita ce. Sai can ya ce, "Just be glad I'm not making you pay my suit and ban buge bakin ki ba." Kallon jikinsa take ta ga ashe kofin duk ya zube a maroon suit nasa, kuma kofi na da ɗan karen zafi. Juyawa ya yi tafiyarsa ya bar ta tsaye, cizon yatsanta ta yi, ta ce, "Isam kenan, muna nan da kai." Wayarta ne ya fara ringing, ta ɗauka da wuri, ta ce, "Wallahi Allah Isha biki kyauta min ba, ina wani coffee house opposite library." Nan da minti 5 sai ga Isha ta zo. Yarinya ce sa'ar Fido, chocolate color, siririya sosai kuma tana da tsayi. Ba laifi tana da kyau iya gwargwado. Hugging na Fido ta yi ta ce, "Girl, been a while, tun time da muke service fa." Haɗe rai Fido ta yi ta ce, "And so, shine zaki shanya ni for almost an hour yanzu? Very sorry, my love. Don't call me that, okay? Ki yi haƙuri to Firdausi. Please next time kar ki ƙara. You know I'm new here." "Ke fa banza ce, Allah sa kar ki haƙura." Haka suka yi ta yawo da Isha, ta gama nuna mata makarantar tare da kai ta department nasu. A yau ta gama duk abin da ya kamata ta gama. Ita bata dawo gida ba sai ƙarfe 9n dare. Tana shiga ta ci karo da Aliyu a falo yana danne-danne a laptop nasa. Gaishe shi ta ba tare da ya amsa ba ya ce, "Sai yanzu?" "Eh," kawai ta ce tare da ƙoƙarin shiga ɗakinta. Daka mata tsawa yayi ya ce, "I'm not done with you, girl, da za ki wuce. Tun ɗazu nake kiran ki, me yasa baki ɗauka ba?" "Ban ji ba wallahi, wayar na silent." "And you can't call back?" "Sorry, ba kuɗi a wayar shi yasa." "And kin fi ƙarfin ki kira ni da wayar Isha ko? Let me tell you one thing. Nan gaba idan kika kai ƙarfe 6 a waje, sai jikinki ya faɗa miki. Very stupid girl kawai." Tura bakinta ta yi, a ce da girmanta shekaru 24 tana neman shiga na biyar nan da wata 6, amma a ce za a zane ta, lallai ashe za a ga drama, kai bai ma isa ba. Shiga ta yi cikin ɗakinta ta watsa ruwa don tana fashin sallah. Shafa cream ta yi a jikinta tare da saka dogon kaya da cardigan a kai, don garin nan akwai sanyi sosai. Kunna heater na ɗaki ta yi don ya yi warming ɗakin. 'Cause ya yi sanyi sosai, amma warmer baya yi. Dogon tsaki ta ja tare da ɗaukar laptop nata da wayanta. Ta zo falo ta zauna. A lokacin Mina tana manne a jikin Aliyu, ita a dole tana masa shagwaɓa. Ta yi niyyar ta koma ciki, amma wata zuciyar ta ce, "Zauna ki ga ikon Allah." Zama ta yi daram a gabansa tana facing nasu. Mugun kallo Aliyu ya mata, amma hakan bai hana ta zama daram ba. Mina kuma ganin haka yasa ta ƙara zagewa tana kissing nashi, shi ma yana biye mata. Ganin abin nata yana son wuce gona da iri ya ce, Mina, bari na gama aikin nan tukun." Ina, ita kuma sai ƙara narke masa take. Tsawa ya daka mata ya ce, "Please just leave me alone." Ranta idan ya yi dubu ya gama ɓaci. Fido sai dariya take a hankali wanda ya ƙara ƙular da Mina. Tashi ta yi ta shiga ciki a fusace, ran Fido kuma ya yi fari ƙal, sai murmushi take tana danne-danne da laptop nata. Aliyu ne ya daka mata tsawa ya ce, "Dan ubanki dariyar me kike? Kuma what is the reason da zaki zo ki sani a gaba kina kallo na?" "Warmer ɗaki na baya aiki, kuma wallahi akwai sanyi shi yasa." Tsaki kawai yayi ya ci gaba da aikin gabansa. Can yunwa ya ci ƙarfinta, ta shiga kicin ko za ta samu abin sakawa a baki, amma shaf babu komai. Ta ce, "Kut, yarinyar nan 'yar iska ce, bata ajiye mini abinci ba." Kunna gas ta yi, ta dafa indomie wanda ya ji attarugu, ta zuba a plate ta kawo falo. Ci gaba da aiki take a laptop nata, duk hankalinta yana kan binciken da take akan Isa. Tana ɗan taɓa indomin ta. Aliyu ƙanshin indomin ya riga ya gama cika masa hancinsa, yana ta haɗiye yawu. Ya ga ina idan bai ci ba fa akwai matsala. Ɗaga idonsa yayi yana kallon ta. Gaba ɗaya hankalinta na kan laptop ɗinta. Ga left hand nata wanda ta tusa shi a cikin dogon baƙin gashinta. Zuwa ya yi a hankali ya ɗauki plate ɗin indomin ba tare da ta sani ba, don ma TV yana aiki.
Ya ƙure volume, balle ka ji ƙaran tafiyarsa. Ɗaukan plate na Indomie ya yi a hankali ya wuce kicin, ya juye a plate ya ɓoye a wardrobe. Ya ƙara zuwa falo ya ajiye mata plate ɗin. Duk abin da ya yi bai wuce saƙon 30 ba. Zama ya yi a kujera ya haɗa yana aikinsa. Fido kuma juyo wanda za ta yi ta ɗibi Indomie daga wayan babu komai a plate ɗin. Juye-juye ta fara yi, ta ga su biyu ne a falon, kuma tana da tabbacin ita ta cinye ba, kuma tana da tabbacin ba ita ta cinye ba, don Indomin da zafi kuma ga zafin pepper. Ihu ta yi ta tashi a wajen, ta zo da kusa da Aliyu ta ce, "Wallahi yaya, akwai aljani a gidan nan. Na ajiye Indomie, kan na juyo sun cinye." Wani tsawa ya daka mata ya ce, "Ke, ki shiga hankalinki, ba wani aljani da suke gidan nan. Tun ɗazu na ga kina cin Indomie, kuma yanzu ki ce aljanu ne suka cinye? Kina dai da ci kamar gara." Ita dai duk jikinta ya yi sanyi don ta san ba ita ta cinye abincin ba. "I swear yaya Aliyu, wallahi Allah ban cinye ba." "Just shut up, I don't wanna hear anything. Idan ba ke kika cinye ba, to uban wa ya cinye? Stupid girl." "Okay fine, na gode." Jiki a sanyaye ta kwashe laptop nata da wayarta ta shiga ɗakinta. Duk da haka hankalinta bai kwanta ba, tsoro duk ya mamaye ta. Tana shiga ɗakinta, Aliyu ya tashi da sauri ya nufi kicin, ya ɗauko Indomie ya ajiye a dining ya fara ci. Da ƙyar ya iya ci don yaji, a haka yana haɗawa da juice mai sanyi, yana, "Wayyo Allah na, yaji, yarinyar nan tana son kashe ni." Wash! Washe gari tun kusan ƙarfe 8 Aliyu ya shirya yana jiran Fido ta shirya ya sauke ta a school. Duba agogon hannunsa yayi ya ga past 9. Ƙofanta ya fara bugawa yana cewa, "Idan kika ƙara minti 10 wallahi tafiya zan yi na barki. Kusan awa ɗaya kenan ina aikin jiran ki." A lokacin Fido ta fito a wanka, da sauri ta shafa cream, ta ɗauko rigar material baƙi da touches blue, ta ɗauki veil blue da takalminta baƙi da ɗan color blue high heel as always. Ɗaukan kayan makeup nata ta yi ta zuba su a babban designer jakarta. Da gudu-gudu ta fita a cikin gidan, ta same shi a mota, ta zauna ta sauke numfashi. "Get out," ya ce mata a tsawace. Kallonsa take with so much surprise on her face. "What? Why? Are you asking me why? Baki san ki sallama ba kan ki shigo? Dalla fita malama." Ajiyar zuciya ta yi tana ƙoƙarin ajiye jakarta a motar ta ce, ajiyar zuciya ta yi tana ƙoƙarin ajiye jakarta ya ce, "Ki fita da duk wani abin da kika shigo da shi." Ɗaukan jakar ta yi, sai tura baki take don ya matuƙar ba ta haushi. Ta fita a motar. Da sallama ta buɗe motar ta shiga ta rufe ƙofa. Nan take ya ja motarsa yana wani shan ƙamshi. Ciro kayan makeup ta yi a jakarta, watsa mata kallo yayi ya ce, "What the heck are you trying to do?" "Yaya, wallahi fuskata idan ba kwalliya akwai matsala." "Tambayar ki nake, ban ce ki mun dogon bayani ba." "Makeup," ta furta a hankali. Dan burki yayi da ƙarfi ya ce, "Not in my car. Ki fita min a mota, ki zauna can ki yi," tare da nuna mata wani slap. "Idan kin gama fentin fuskar ki, sai ki ɗau taxi ya kai ki school." Fuskan ta ɗauke da tausayi, fuskan tausayi ta yi ta ce, "Please General Aliyu, just shut up and do as I command." "Okay fine, na fasa kwalliyar." Jan motar sa yayi tare da cewa, "Good."
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.